Baƙuwanmu a wannan mako ɗaya daga cikin fitattun matasan jarumai ne waɗanda suke taka rawa domin ba da irin waɗannan gudunmowa a matsayinsa na jarumai. Ina marhaban lale da babban baƙonmu a wannan mako, Nana, a cikin shirin fitaccen shirin nan na Izzar So wanda kuka sani, wato Amal Ahmad.
A kamar shekara 3 da suka wuce, sai akwai wani friend ɗina ana ce mata Lilfidi. Sai muka taɓa zuwa wani location da ake a gidan zoo. Location ɗin sunan fim ɗin Mijin Yayata. Fim ɗin Nura Mustapha shi yake directing. To a lokacin ina son harkar fim, da na je irin na mai magana, a ƙarshe dai har a fim ɗin aka sani sin ɗaya.
Wannan yar uwata ce, kuma an cire mana zannuwa, an cire mana yan kwalaye, an karɓe mana jan bakunan mu, jakunkunan mu duka suna hannunku, kuma babu takalmi muka shigo wannan wajen.
You are very stupid, my friend.
Ina zuwa. Ku ci gaba bai zo muku ba ne ba kuka yi sai haɗa maza da mata? Na ƴar Kano ta da ce ni, inda mata suke daban, inda maza suke daban.
You are very
Na saba yin laifi. A ɗaya ba, wallahi tallahi sai na faɗi gaskiya. Ba na riga na shigo ba, can madadin sabare mai ciki.
Kai in kai wasa sai na ci ubanka, sai na sauke ma wannan daurin da take kanka, kuma sai na yi prosecution ka kotu, zan kai ka gobe. Dan iska mara mutunci.
Ina laifin ma ka ce sai na ci ubanki, sai na bi ganewa, sai na sai zagin ya fi shiga ta, na san ka kama sunana na ya mace. Kuma gwanda ka kai ni kotun ma ni in san wace irin iska zan riga shaƙa.